بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya da yabo ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ina neman siran Allah da amincinsa su tabbata bisa ga fiyayyen halitta, annabi mu Annabi Muhammad, da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi tafarkinsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na koyar da Alkur'ani. Shiri ne da muke kawo muku a Gaskiya TV kowace kwanaki 3 a cikin sati, ba don komi ba domin mu koyu yadda ya kamata mu karanta Alkur'ani mai girma. Shiri har wa yau muna kiran iyaye, ma'ana 'yan ƙasar Ghana kenan, muna kiran iyaye wayanda ke cikin Accra da kewayenta cewa tasfiya ko kuwa tantancewa na musabaka da za mu yi ranar Asabar ne mai zuwa, ma'ana 27 ga wannan wata, da ranar Lahadi da 28 ga wannan wata. Sai dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu lafiya, kowa ya ƙoƙari ya kawo yaransa ko kuma ya kawo diyansa su yi musharaka a cikin wannan gasa mai albarka. Wancan zaman mu muna karatu ne dangane da hukumce-hukumce na lamun wadda ke ɗauke da sukun, ma'ana lamu al'ism. Mun fara mun nuno lami da ke ɗauke da sukuni nau'i ne guda biyar. Mun fara da nau'i na farko wadda ita ce lamul ism, ko kuma ka ce lamu al. To lamul ism mun yi bayanin cewa ta kashu kashi biyu. Akwai kashi wadda yake suna ana iya rubuta suna ko sunan na iya sayawa ta ba da ma'ana ko da ba a kara ta ciki ba. Sa'annan kuma akwai kashi na biyu wadda idan an ka fidda alif da lamun a ciki to sunan ba za ta zaunu ba. To sai mun ka fara da wannan, mun ka kawo misalai, muka ce wa'annan ita ce lamun al da ke shiga cikin allazi, allati, allazaini, allazani, allati, alla'i. Sa'annan kuma da wannan a wannan gaban hukuncinta a nan ita ce al-idgham, ma'ana a shigar da lamun nan, lamun alin a cikin lami na biyu, don lamu biyu suka hadu a wurin, sai a ce allazi madadin al da lazi, sai a ce allazi, kalima ɗaya. Allazaini, allazani, allazina, allati, alla'i. To amma kuma akwai irin wa'annan kuma kalmomin wadda har wa yau suna ba za ta zaunu ba fashe da ita, amma itan ba lamun ke bayan lamun ba, hamza ke bayan lamun, ita ce al'ana. Wannan menene hukunci a nan? Sai a bayyanar da lamun nan a ce al'ana. Sa'annan kuma da sunan Annabi Alyasa sai a ce Alyasa, ba cewa ayyasa, sai a ce walyasa ba wayyasa. A shigar da lamun a cikin ya'un kuskure ne, sai ka bayyanar da lamun. To yau kuma za mu doki gaba na ɗaya, ragowan gaban ita ce alif da lam, wadda sunan da idan alif da lam ta shiga ciki ma ta zaunu, in ma ba ta ciki kuma ma sunan ta cika. Ita ce ragowan sunan naki koma bayan wa'annan da mun ka faɗi. To itan kuma tana da yanayi guda biyu ne. Yanayin idgham, ma'ana a shigar da lamun alin a cikin sunan, ko kuwa yanayi na biyu a bayyanar da lamun alin a kuma bayyanar da farkon harfi a cikin sunan. A lokacin wani lokaci ake bayyanar da lamun na al a cikin suna idan ta zamanto tana cikin jerin sunan nakin da koda an sa alif da lam ma'ana na cika, ko ba a sa ba ma'ana na cika. Lokacin da za ka bayyanar da wannan lamun a yayin da wa'yansu haruffa 14 a cikin haruffan Larabci ta zo bayan al, to lokacin nan ka bayyanar da la, an ji l tukuna sunan ta zo. Wa'annan haruffa 14, Imamul Jamzuri, wadda yake sheikh ne ko kuma malami ne a cikin ilimin karatun Alkur'ani, ya haɗa waɗanga kalmomin o haruffan a cikin wa'insu kalmomi guda huɗu. Ya ce: ibghi hajjaka wa khaf aqimahu, ibghi hajjaka wa khaf aqimahu, ibghi hajjaka wa khaf aqimahu. Wa'anga haruffa guda 14, idan ta zo bayan harafi ko idan ta zo bayan alif da lam, al, to lokacin ka bayyanar da alif da lam, an ji al, sannan a ji wannan harafin, wadda ana yi mata kuma suna lamu shamsi, lamul qamariya. Me yasa lamul qamariya? Saboda zaka bayyanar da lamun nan ne kamar yadda zaka ce alqamar, alqamar, to haka zaka faɗi duk wani haruffa da ta zo bayan alif da lam a cikin wa'anga haruffa 14. Ibghi hajjaka wa khaf aqimahu. Mun rubuta nan gaba akan sabura domin a gane. Idan ɗaya daga cikin wa'anga haruffa na 14 ta zo bayan al, to za a wajibi ne a bayyanar da alin nan, kuma kai na gana ana kiranta da izhar qamari, a ce al-izharul qamari. Wannan hukuncinta a wurin maluman tajwidi, sai a ce mata idan ka ga irin wannan wal ard, sai a cikin ilimin tajwidi an ka tambaye ka menene hukuncin wal ard a cikin kowane hukumce hukumce ke cikin kaliman wal ard a cikin lugal, a cikin karatun ko tajwidin Alkur'ani. Farko ka ce na farko akwai al-izharul qamari, ita ce alif da lam, sa'annan hamza ta zo bayanta. Sannan na biyu ka ce akwai tafkhim arra, domin ra'un ta zo sukun sai gabaninta fataha ta zo, al'ar. Sa'annan ga kuma dad, ita kuma tana ɗauke da ɗaya ne daga cikin haruffa na tafkhim ko kuma isti'la, wadda za ka cika bakinka da shi kamar yadda za ka yi ra. Sai dai ka yi la'akarin saboda ra'un nan tafkhim ne, sai hamzan nan kuma tana daga cikin hurufin shidda, kuma za ka faɗi ta ne ba ta cikin hurufin tafkhim, tana cikin hurufin istifal ko tarqiq. Sai ka ce wal a, wal a, madadin ka ce wal a, saboda ra'un nan, wanda idan nan gaba mun kai za mu yi bayani gurgudun hali. To wannan duk lokacin da alif da lam ta zo sai bayan alif da lam an ka samu ɗaya daga cikin haruffa 14 ga da mun ka faɗi, ibghi hajjaka wa khaf aqimahu, za ka yi izharin wa'annan haruffa ne bayan alif da lam in ta zo gabanta. Sa'an nan sai a kirayi wannan lamun a ce lamul qamariya. Ka ce alif da lam, lamun nan a nan lamul qamariya ne saboda za a bayyanar da ita kamar yanda kake ganin wata idan ta cika a sararin samaniya tana bayyanuwa, kowa na gani. To haka za ka yi da wannan hukunci lokacin da ka kai kana karatu Alkur'ani, sai alif da lam ta zo bayan alif da lam, mana alif da lamun da ke shiga masuna al, ko kuma ka ce lamu al, lamu al, ko kuma lamul ism, lamun da ke shiga cikin suna. Sai ta zo ɗaya daga cikin haruffa na 14 da muka faɗi ta zo bayan lamu alin, sai ka bayyanar da lamun nan domin kuma abin da ya sa aka za a yi izharin lamu alin bayan wa'anga haruffa guda huɗu, saboda nisan mafitan wa'anga haruffa guda 14 da inda lamun ke fita. Domin za ka ga wa'anga haruffa 14 duka mafitanta na nisa da wurin mafitan lamun. To akan haka sai ka yi ƙoƙari Ka faɗi wannan harafin ko ka faɗi wannan alin, ka fidda lamun, ka bayyanar da ita domin ka je ka samu daman ka fidda wannan harafi yanda ya kamata. Ina ganin za mu je akan sabura sai mu nuna wa'annan harufa, sa'annan kuma mu kawo misalai dangane da wannan harufa. Amma sai in mun dawo hutu na takaitaccen lokaci za mu je kan sabura mu yi ƙarin bayani a wurin.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗinnan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Barkanmu da sake dawowa. Har wa yau kuna tare da mu ne a cikin shirinmu na koyar da Alkur'ani. Gabanin je hutu ɗan takaitaccen lokaci, muna bayani ne dangane da kaso na biyu a cikin kashi na lamu al, ko kuma ka ce lamul ism, wadda take shiga a cikin suna. Lamu al, lamu al. To muna cikin gaba na biyu wadda muka ce tana in ta shiga cikin suna ma daidai ne, in kuma ba a kara ta da sunan ba ma sunan na, ma'anan sunan na cika. Ita ne gaba na biyu. To wannan kuma muka ce ta kashu ko kuma tana da hukunci guda biyu. Hukunci guda biyu. Hukunci na farko ita ce al-izhar. Al-izhar ma'ana za a bayyanar da, ko kuma ka ce al-izharul qamari. Al-izharu al-qamari, al-izharul qamari. Al-izharul qamari ma'ana izhar zaka bayyanar da al, ba kaman farko wannan gaba na farko da zaka shigar da lamun a cikin lamun ba. Wannan zaka bayyanar da al, ka kuma bayyanar da harfin da za ta zo ƙarƙashin izharul qamari. Al-izharul qamari zaka bayyanar da kuma wa'annan harufa. Saboda haka za a ji ka faɗi al kuma a ji wannan harufa. To wa'anga harufa kuwa harufa ce 14 a cikin harufan Larabci, wanda Sheikh al-Imam al-Jamzuri, wanda malami ne a cikin ilimi na tajwidi, ya hada su a cikin wa'insu kalmomi guda huɗu. Na farko ya ce ibghi hajjaka wa khaf aqimahu. Wa khaf aqimahu. Wayan ga harufa 14. Na farko hamza ko ka ce alif. Na biyu ba'un.
Na uku ghainun, na huɗu ha'un da jimun da kafun, sa'annan da wawun da kha'un da fa'un da ainun da qaf da ya, sa'annan mim, sa'annan da ha. Wa'yanga harufa 14 ita ce harufan da ake ce ma, har wa yau ana kiran wa'yanga harufa alhuruful qamariyya. Alhuruful qamariyya, a yayin da alif ta zo bayan alif da lam, sai a kiraye ta alhuruful qamariyya, sai a kiraye wannan lamun lamul qamariyya, sa'annan a kiraye wannan hukunci al-izharul qamari ko kuma izharun qamariyya, ma'ana izhar wadda yake ta ana faɗi ta kamar yadda zaka ce alqamaru in ka doke shi haka yayi. Sa'annan na biyu, yanda idan wata ta cika a sararin samaniya, ma'ana wata ta yi cika ta kai inda ake kiranta alqamar ko kuma ka ce albadar, wannan kamar tana haskaka wuri ne, bari ma inda kake ba a wuta na lantarki, sai ka ga wurin ta haskaka saboda wata ta cika a sararin samana, ta cika tana sama. Yanda kake ganin wannan watan kuma take bayyana maka ababai daura da kai, to wannan ne aka doki ake kiran wanga kuma hukunci izharun qamariyatun, domin za ka bayyanar da alif da lamun ne kuma ka bayyanar da ɗaya daga cikin wa'anga haruffa na 14 wadda za ka iya haddacewa. Ibghi hajjaka wa khaf aqimahu yana da sauƙi. Ana duk lokacin da ko kana rubutu ne ko kana karatun Alkur'ani ne, duk lokacin da ɗaya daga cikin waɗanga haruffa za ta zo bayan al, to lokacin za ka ga an ba lamun ga sukun, sai a ce al, sai hamza ta zo bayan, a ce al ba, al ghain, al ha, al jim, al ka, al wa, al kha, al fa, al ain, sa'annan al qa, al ya, sa'annan al mim, sa'annan al ha. Ko da wurin faɗin kalmomin gama, haruffan ga, misali in zaka za rubuta alif, zaka ce in zaka ba shi alif da lam, ka ce al alif, al alif. Haka kuma ba, ka ce al ba. Ha, ka ce al, ma'ana al ha. Abin nufi shine duk lokacin da zaka faɗi wa'anga haruffa duka, in dai sun zo bayan alif da lam, to an bayyanar da sukunun lamun nan, aje al tukuna harafin a faɗi, al tukuna a faɗi harafin. Wannan shine abin da ake nufi. To haka kuma ne in ka gani a cikin Alkur'ani, bayan alif da lam sai ɗaya daga cikin wa'anga haruffa 14 ta zo bayan alif da lam, kai sai ma baka bukatan a gaya maka, zaka ga cewa wannan hukunci shine zaka bayyanar da alif lamun nan, ka kuma bayyanar da harafin ba da ka shigar da su a cikin juna ba. Idan mun ka kawo misalai, ina jin bayanin zai zamna yanda yake. Na farko akan hamza, muka duba cikin Suratul Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala yana mana zance, yana ce mana a harshen Larabawa wayanda suke ganin cewa sun imani, suka ce: qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Zan rubuta ayan. Qalatil a'rabu amanna qul Lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. A cikin wannan aya na rubuto ayan ne saboda akwai misalai na alhamza tare da alif da lam a ciki guda biyu inda ya zo a cikin wanga aya. Na farko qalatil a'rabu, na farko ne al-a'rab. Mu dubi al-a'rab, alif da lam, sai ga hamza, sai ga ainun, sai ga ra and ba. Qalatil a'rab, saboda fatahan gaba ta zo ba saboda iltika as-sakinain, saboda tawun kasira za ta hadu da sukun guda biyu, bai yiwa a kawo sukun sukun. Qalat da kuma al-a'rab, asalin kaliman qalat al-a'rab, qalat nan sukun ne, lamun ga kuma sukun, dole a bar sukunin farkon ta ɗauki kasira saboda ta shiga qalatil a'rab. Saboda ka ga al-a'rab, alif da lam, al-a'rab, baka cewa qalatil, qalatil, ban gane ma yadda za ka yi ka shigar da lamun nan a cikin alif ba. Wannan riwaya kenan na Imam Hafsin an Asim. Imam Hafs an Asim, duk lokacin da alif ta zo bayan lamun da ke ɗauke da sukun, za ka bayyanar da lamun ne sannan da hamzan. Bambancin Imam Hamza a yayin da zai saya akan kaliman, ko kuma ma in zai wuce Khalaf an Hamza, ko kuwa Imam Warsh an Nafi, nan ganga in ya kai yana yin naql ne, madadin lamun ta samu sukun sai a ba lamun nan fataha, a ce qalati la'rabu, hamzan ga ba za a ji shi ba. Qalati la'rabu, la'rabu, sai a fidda hamzan, ma'ana hamzan na wurin amma ba za a karanta ba. To haka kuma Imam Khalaf lokacin da zai saya akan al-a'rab sai ce qalati la'rab, amma in zai wuce sai yayi sakta, ma'ana ya saya akan sukunin qalatil a'rabu amanna, qalatil a'rabu amanna, ma'ana zai saya. Amma Hafs ba a sayawa, an bayyana da kuma lamun, sai ka ce qalatil a'rabu amanna, qalatil a'rabu amanna. Saboda haka mun samu ga alif da lam, bayan alif da lam sai hamza ta zo baya. Sa'annan kuma ka zo walamma yadkhulil iman, yadkhulil iman, al iman, alif da lam sai hamza ta zo bayanta da ke ɗauke da kasra, al-imanu, al-iman, al-iman. Al-iman, alif lam al, sai ga hamza, iman. Baka cewa a iman, ma'ana baka shigar da lamun a cikin hamza, sai ka ce al-iman, domin hamza tana cikin huruf al-qamariyya wadda yake za a bayyanar da lamun nan a kuma bayyanar da hamzan, sai ka ce walamma yadkhulil imanu, yadkhulil imanu. Baka kuma sayawa kamar yanda Imam Khalaf zai saya kan Lamun nan kuma baka yin naql, ma'ana baka ɗaukan fatahan lamun nan ka ba hamza kasira, domin nan in Imam Warsh ne sai ce walamma yadkhuli limanu, yadkhuli limanu, a ba lamun nan kasira saboda hamzan na ɗauke da kasira. Za a ɗauki wasalin harafin da ta zo bayan hamzan nan da ta zo bayan lamun, sai a ba lamun nan, sai a shafi wannan wasali da ke ɗauke da hamzan. To saboda haka mun samu misali na hamza kenan, qalatil a'rabu, sa'annan kuma walamma yadkhulil imanu, duka ana bayyanar da harfin lamun nan ne, kuma a bayyanar da harfin izhar alqamariyya. Sai harafi na gaba wadda ita ce ba'un. Ba'un kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana zance da mu a cikin Alkur'ani da dama a sifan Allah al-Basir, as-sami'ul basir. As-sami'ul basir, kaga nan ga ba'un sai ga sad, ga ba'un ta zo bayan lamun, kuma lamun da ke ɗauke da sukun, sai ka ce as-sami'ul basir, wa huwa as-sami'ul basir, sami'ul basir, ul basir, baka cewa baka shigar da mana lamun nan an bayyanar da ita l, sa'annan kuma a bayyanar da ba'un nan, as-sami'ul basir, al-basir. Sannan harfi na gaba ita ce al-ghain. Al-ghain muka zo cikin suratul Buruj, Allah na ce mana wa huwa al-ghafurul wadud. Wa huwa al-ghafurul wadud, wa huwa al-ghafurul wadud. Kagan al-ghafur, lamun ke ɗauke da sukun, sa'annan ga ghain, wa huwa al-ghafurul wadud, wa huwa al-ghafurul wadud. Sai a bayyanar da lamun da ke ɗauke da sukun, sa'annan kuma ghainun nan kuma ta fito ba da an shigar da ita cikin wani abin nan ba. Nan ga kuma akwai misali na wawun, duk da cewa ba mu kai kai ba. Alwadud ga yana, wa huwa al-ghafurul wadud. L wadud, lamun ta fito, wawun nan kuma ta fito bayan lamun. Sai mu je harfi na uku wadda ita ce ha'un. Farkon suratul Haqqa. Al-haqqa. Al-haqqatu mal-haqqa. Wa ma adraka mal-haqqa. Al-haqqa, kaga ka ce al-haqqa, baka shigar da lamun nan a cikin ha'un ba, kuma baka shigar da ha'un a cikin lamun ba, kowanne. Malhaqa ma, sa'annan saboda alif alif guda biyu ta hadu, dole a share ɗaya, sai a faɗi malhaqa, saboda sukun sukun ta hadu, sai a shafi maddan nan, malhaqa. In ka ce alhaqa, Mal haqqa. Baka dole ka bayyanar da lamun da ke ɗauke da sukun a cikin wa'yanga sunannaki guda biyu. Sai mu je misali na harfi na uku, ita ce harfi na jimun. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Wa zawjuka aljanna. Wa zawjuka aljanna, zawjuka aljanna. Kaga nan mun samu lamun da ke da sukun. Wa zawjuka aljanna, lamun al, sa'annan jimun ta zo bayanta, dole a yi izharin wannan lam, sai a ce wa zawjuka aljanna, wa zawjuka aljanna. Na'am. Sannan mu je harfi na shida kenan, harfin kafun. Zalikal kitab. Zalikal kitab. ذلك، ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب. ذلك الكتاب. Lamun nan sai ta fito domin kafun nan ɗaya ne daga cikin haruffa na kamariya wadda hukuncinta ita ce al-izhar, a bayyanar da lamun da ke da sukunin, sa'annan kuma a bayyanar da kafun. Sa'annan harfi na gaba wawun, ko da yake ita mun faɗi, wa huwal ghafurul wadud. Wa huwal ghafuru wadud. Alwadud, wawun ta nan ta fito. Wa huwal ghafurul wadud. Wa huwal ghafurul wadud. Alwadud. In ita zaka faɗi ba zaka hada da alghafur ba, sai ka ce alwadud. Alwadud. Wannan a taƙaice saboda ƙarancin lokaci ya yi hali, nan za mu aji karatunmu na yau, sai kuma in Allah ya kai mu sabon shirinmu sai mu karasa a inda mun ka saya a cikin misalai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kara albarka a cikin wannan gidan talabishin, da ku kuma da kuke gidajen ku kuna kallon mu, kuna bibiyan karatuttuka, Allah ya albarkaci rayuwar mu baki ɗaya. Sannan wannan bawan Allah da ya zamanto shi ne wanda ya assasa wannan gidan talabishin, Allah ya masa albarka, ya albarkaci arzikinsa da rayuwarsa baki ɗaya, ya kiyaye shigan shi da fitan shi duka baki ɗaya, da ma'aikata a cikin wannan gida baki ɗaya. هذا والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Gaskiya TV, samar da inganci.